Biyo bayan 'yar hatsaniyar da ta kaure a tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da wani matashin sojan ruwa a kan batun duba wani fili a birnin tarayya Abuja, wasu haɗakar ƙungiyar matasan mabiya addinin Kiristoci na arewacin Najeriya masu ƙwarewa ta NCYP ta shirya wani taron manema labarai a birnin tarayya Abuja, tana kira da a kwantar da hankula, kana kuma a riƙa darajta martabar fararen hula masu madafun iko. Ƙungiyar dai ta nuna matuƙar damuwarta kan abin da ta kira ƙetara umarni na dimokuraɗiyya, wadda ta bayyana cewa abin da matashin sojin ruwan ya yi wa minista na birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ƙungiyar ta bayyana ra'ayinta game da batun abin da ta kira a take haƙƙin bil'adama da ake yi wa ministan ta hannun lauyan Femi, lauya mai mukamin SAN, wato Femi Falana, suna masu cewa ministan Abujan yana aiki ne a inda yake da iko a wurin, kana kuma a ɗaukacin inda filin yake, wanda suka bayyana cewa ƙungiyar ta NCYP ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta binciken wannan lamari, kana kuma sun buƙaci ministan Abuja Nyesom Wike da ya nemi afuwar kalaman da ya yi furtawa jami'in sojin ruwan.
Wajibi domin kiyaye tsarin demokradiyya gaba ɗaya. Akwai misalai ƙasashen da suka ci gaba inda rundunar soja ke bin doka da ikon farar hula ba tare da gardama ba. A ƙasar Amurka a 1991 a Tailhook an hukunta jama'an soji waɗanda suka ƙi bin umarnin farar hula a.
Ma'aikatar jami'o'i ta ƙasar.